Ƙungiyar MSS, wato Muslim Student Society, ɗalibai musulmi, wadda ƙungiya ce da ke yawo a cikin makarantun sakandare da jami'o'i, wanda ayyukan MSS ya yi faɗi yanzu har ya shiga cikin garuruka. Kuma na yi farin cikin wannan magana da zan faɗa. A ɗazu na haɗu da wani ɗan garin nan wanda yake shi ma shaida ne, domin yana halarci a sanda aka yi waɗannan abubuwan da na fara faɗe a jiya. Na ce a taƙaice, ita ƙungiyar MSS an kafa ta ne a 1956, wato yau wajen shekaru 45 da suka wuce aka kafa ƙungiyar ɗalibai musulmi da ke cikin jami'o'i da kuma wadda ke makarantun sakandare. Tafiya ta yi tafiya, matasa suka tashi da shauƙin addini saboda abubuwan da ake ji yana faruwa a duniyar musulunci. Ƙasa kaza musulmi sun yi nasara, ƙasa kaza an kafa gwamnati, ƙasa kaza musulmi sun gallabi kafiransu. Sai ƙungiyar MSS sai ta haɗa shawarar cewa ya kamata a haɗu daga masallacin Jami'ar Ahmadu Bello na main campus ABU, a haɗa wata zanga-zanga ta lumana, ba duka ba zagi, tun daga Samarun Zaria cikin jami'a har zuwa Ƙofar Sarkin Zazzau. Ba abin da samarin nan ake so su ce sai dai "Islam only", musulunci kadai. Babu wani addini da za a kawo mana, ba wata shari'a sharqiyya wala garbiya, sai dai shari'ar musulunci. Don haka duk wani gini na hukuma sai da aka rubuta "Islam only" a wannan ranar. To ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan. To daga wannan lokacin maganar shari'a ta fara shiga cikin matasa. Sai aka fara magana akan sai mun kafa gwamnatin musulunci a Najeriya, insha Allahu sai an yi gwagwarmaya sai gwamnatin musulunci ta kafu. A daidai wannan lokacin gwamnati ta kafu a ƙasar Iran wadda Khomeini ya kafa. A ƙashin gaskiya ni ba na ce mata gwamnatin musulunci, dan na san ba gwamnatin musulunci ba ce, gwamnati ce wadda ke zankame da maguzanci da kafirci. Amma ka yi haƙuri har zuwa ƙarshen wa'azin nan, za ka ji abubuwan da zan faɗi. Mai yiwuwa in Allah ya sa akwai hasken shirya a zuciyarka, za ka gamsu da wannan kalmar da mai yiwuwa kake jin taimaka zafi a yanzu. A lokacin nan gwamnati ta kafa a Iran, sai ƙungiyar MSS, wadda ina son in gaya muku cewa tsantsar san addinin ne MSS take da shi a lokacin, amma babu ilimin, ba a ma san addinin ba. Malamai daga cikin MSS a lokacin su ne waɗanda za su iya karanta littafin musulunci da aka rubuta da turanci, su ne malaman. Amma babu malami ƙwararre a MSS wanda zai iya jan baƙi ya fassara da larabci gar da gar. A lokacin babu wannan. Amma akwai tsabar san addini, sannan akwai ɗan karen jahilci. To don haka sai ainihin ƙungiyar MSS, tunda a lokacin ba a san menene musuluncin ba, menene shi'anci, a lokacin ba ma a magana shi'a a Najeriya, shikenan sai aka samu ta haɗa wakilai zuwa ƙasar Iran, a je wa mutanen Iran murna cewa sun kafa gwamnati, kuma mune musu fatan alheri, kuma mu ma su taya mu fatan alheri da tabbatar da gwagwarmayar da za ta tabbatar mana da gwamnati a ƙasar nan ta musulunci. Iran ta yi farin ciki da wannan tawaga, wadda a cikin wannan tawagar akwai Ibrahim Yakubu, wanda a wannan lokacin ba a fara ce mishi Zakzaky ba, sunan shi kenan Ibrahim Yakubu. Yana ainihin department na social sciences, yana karatun economics, ilimin tattali. To a daidai wannan lokaci da suka dawo daga Iran, suka zo suka tara MSS, suka yi musu bayanin ga irin sakamakon ziyara, ga kuma irin abin da ya biyo baya, sannan kuma cewa mutanen Iran sun yi godiya, sun ji daɗin ziyarar da aka kai musu, don haka su ma za su yi mana yaba kyauta tukwici, za su zo su ziyarce mu. Suka zo suka ziyarci MSS a nan masallacin ABU. Na iya tuna daga cikin MSS officials waɗanda suka tarbe su akwai Malam Aliyu Tukur-Tukur, wanda a da yana tare da Zakzaky.
In dai kai ɗan Zazzakiyar gaskiya ne ba kasgi ba, to ka san cewa Aliyu Tukur-Tukur babu shakka matsayin shi da Zakzaky a da matsayin Obasanjo ne da Atiku Abubakar. Har ma ina gaya muku, Aliyu Tukur-Tukur ya fi Zakzaky baki da iya magana. Allah ya sa cikin ku wasu ku sun je IVC da aka yi, Islamic Vocational Course, a 1983 ko 84 a Basawa Teachers College a Zaria. A lokacin ka je ka ga irin yadda Aliyu Tukur-Tukur yake wa'azi yana kuka saboda tsoron Allah. To a yanzu shine limamin juma'ar masallacin Tukur-Tukur da ke kan hanyar bypass. In ka zo Zaria kana ƙetare wata gada bayan flyover, wannan anguwar shine limaminsu. Malam Aliyu Tukur-Tukur yana daga cikin waɗanda suka tarbi baƙin da suka zo daga Iran. Suka ce, "To mun gode akan ziyarar da kuka yi mana, amma mu mun fara fahimtar cewa ku 'yan Shi'a ne." Don Aliyu Tukur-Tukur, ina gaya muku, wallahi mutum ne mai matuƙar tsoron Allah, la nuzakki alallahi ahada. Don haka baya jin shakka kowa. Duk abin da yake akai ya gaskata abin, to zai yi shi tsakanin shi da Allah. A JSS Government College ta Funtuwa, wallahi Malam Abubakar Gumi yana tsaye yana wa'azi, Aliyu Tukur-Tukur ya je ya sa yatsan shi ya tsogale hancin Abubakar Gumi. Baya shakka kowa akan abin da yake, ba shi da tsoro. Yaro ne ɗan tsigigi a lokacin. Malam Abubakar Gumi yana tsaye yana wa'azi da doguwar riga haka, wallahi ya taso ya zo sai da ya jagule hancin Malam Abubakar Gumi haka. Duk abin da yake akan shi da gaske yake yi. Dan Sayyidina Ali yana cewa, "Idza kunta fi amrin fakun fihi." Duk abin da kake kai da gaske. Bahaushe ya ce ba a bori da sanyin jiki. Jama'a, an gane wannan da kyau? Wallahi haka al'amarin nan ya faru. Aliyu Tukur-Tukur bai ji kunya su ba, ya fito ƙarara ya ce, "Mun ga ku 'yan Shi'a ne, to muna son mu gaya muku mu ba za mu karɓi Shi'a ba a MSS, amma mu 'ya'yan sunna ne, muna da malaman sunna sun rubuta mana littattafai, amma mu ɗalibai ne, ba mu da kuɗin buga littattafan nan. Muna da Shehu Usmanu, muna da Malam Abdullahi Gwandu, muna da Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, muna da Nana Asma'u. Waɗannan dukkansu zurriya Shehu Usmanu ne. Sun rubuta mana littattafan da sun fi 100. Abin da muke so, ku taimake mu a buga mana littattafan nan, mu zo mu yi gwagwarmaya kamar yadda kuka yi gwagwarmaya a kan Shi'a a Iran, mu kuma mu yi gwagwarmaya a kan sunna a Najeriya. Sai ya zama zumuncin mu zumunci ne na gwamnati da gwamnati, amma aƙida kowa da tashi." Aliyu Tukur-Tukur ya ce tun daga wannan ranar da suka tafi ba mu sake jinsa a tarho ko a wasiƙa ba, balle mu ga ƙeyar wani ya zo Zaria, da suka ji cewa ba za mu bi Shi'a ba. A lokacin ne sai suka yi ƙoƙarin yanke alaƙa da MSS, sai suka jona ta da Zakzaky shi kaɗai, amma da nufin cewa tun da har an fara hasashen cewa Shi'anci ba zai karɓa a Najeriya ba, to ahir kan Zakzaky ya taɓa fitowa ya ce da awar Shi'a yake, ya tsaya akan cewa gwagwarmaya akan shari'a. Don haka aka yi ta ɗauki ba daɗi. Duk inda aka je, sarkin gargajiya a je a zagi uban shi, a je a yi bala'i a fada, ba abin da su suke so sai shari'a. Sai mutane suka ɗauka da gaske ne. Don haka sai suka yi ta jan hankalin samari, musamman samarin ƙauyuka, wanda yake a ƙauyensu mai yiwa dagaci ya cinye mai gona, in ya je ya ɗibo 'yan brothers za a zo a yi rashin kunya a bashi gonar shi. Don haka sai ƙauyawa suka yi ta shiga. Tafiya sai ta tafiya, an samu matasa da dama. A daidai wannan lokacin sai Zakzaky wa wasu daga cikinsu cikin da babu uba, ma'ana sai ya ƙulla musu sharri. Da dama daga cikinsu suna ainihin jami'o'i, sai ya nuna musu cewa ai zama ma a ƙarƙashin gwamnatin Najeriya har mutum ya karatun boko ai ɗagutu ne. Ina fatan malamin da muke magana ɗazu in yana kusa, don Allah ya matso. Ɗaya daga cikin MSS officials ne, duk wannan gwagwarmaya akan idon shi aka yi. A lokacin nan sai aka samu wasu matasa da dama sai suka zabge daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, sai suka ce sun daina karatun boko. Na daga cikinsu akwai abokin shi wannan da nake ishara. Don Allah in yana wurin nan kafin tashi wa'azin nan ya zo na. Ina jin shine shugaban MSS na garin nan ko? Eh?
Jama'a, mun gane Ishaq Ibrahim ko? Aha, zai zo insha Allah. A wannan lokacin, daga cikin ɗaliban da suka janye daga jami'a akwai Malam Bashir Aliyu Umar. Malam Bashir Aliyu Umar, wanda ya kai shekara ta 4 yana engineering, amma sai ya bari. Sai suka komo nan masallacin BUK suna itikafi, wai su ba ruwansu da kowa, kawai ibada kawai har sai gwamnati ta kafu. Kaga tun daga nan suka faɗi. Annabi ya fi kowa son ya zauna a masallaci ya bauta wa Allah, amma ba a masallaci ya zauna ya kafa gwamnati ba. In aka yi sallah aka sallame, fitowa ake a tafi jihadi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wannan na daga cikin sharrin da ya faru. Da dama daga cikin 'ya'yan musulmi suka bar jami'o'i. Wanda yau wato malam za mu yi reference da kai sai an jima kaɗan insha Allahu ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Wannan ya zama sharri ga Najeriya ta Arewa, domin ina son gaya muku, wallahi Najeriya ta Arewa, a irin yadda Allah ya mana baiwa da hazaƙa akan karatu na boko da na Arabiya, idan da a ce mu ne Turawa suka fara samu kafin 'yan kudu, wallahi da tuni mun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma daga baya Turawa suka shigo mu. Lokacin da Governor Lord Lugard ya iso Lakwaja, da ya zo ya ga irin tsarin da ake bi a Najeriya ta Arewa, sai ya koma da bayan rubuta sarauniyar Ingila takarda. Ya ce yana sanar da ita cewa mutanen nan na arewacin Najeriya, in muka karantar da su karatun Bature, mun kashe kanmu, saboda dama mun same su suna da tsarin iliminsu, suna da tsarin mulki, suna da sana'o'i, suna da sarakuna, komai nasu akan ilimi ne. To in muka ƙara musu da iliminmu, wallahi mun shiga uku. Sai ta ce, to in ba a ci su da yaƙi ba, ya za a yi? Dole a je kawai. Don haka da aka zo sai mulkin ya canza. A can kudu an yi direct rule, kai tsaye aka mallake su dan dabbobi ne, jakuna aka samu. Nan ko da aka zo sai aka yi indirect rule, sai dai gwamna ko rasdan ya tsaya a bayan gari ya aiko da doka, sarki ya faɗa, don ya san in ya faɗa dariya ake. Nan a cikin garin Kano, lokacin aka gaba ture da gajeren wando, ko rashi ake, yana gudu, yara ne mai dariya. Har sai da abin ya zama ane wa Turawa kirari da cewa manya da tufafin yara, kuna tsoron yaran gari, manyan gari na tsoron ku. Bature lokacin ya shiga birnin Kano, da gudu yake bari, saboda yara tonan shi suke. Ƙato ne amma da gajeren wando da shirt, sai yara su ta jan shi suna tonan shi, don haka sai kwashe da gudu. Amma wannan baturen da ke tsoron yaran garin, manyan garin kuma tsoron shi suke. To haka aka zauna a ƙasar nan. Allah cikin ikon shi a wannan lokacin sai ya kaddara wannan asara za ta samu Najeriya ta Arewa. Yara ne likitoci da injiniyoyi, ƙwararrun 'yan boko Arewa za ta samu, amma lokacin Zakzaky sai lalata tunaninsu gaba ɗaya, sai suka fita suka bar jami'a. Ba boko, ba arabiya, ba sana'a, suka koma wai ba abin da suke so kawai sai gwamnati. Gwamnatin kuma ba a ɗaura shirinta ba. To tafiyan nan da ta yi a haka, daga baya wajen 1994 sai dawo ya musu reverse, sai ce shi fa bai ce musu boko ba kyau ba. To daga lokacin aka fara samun matsala. Sai suka tattara tambayoyi, sai suka gayyato shi Kano, masallacin BUK. Ni ina masallacin a wannan ranar. Da suka gayyato shi, suka ce suna son ya gaya musu gaskiya, zuwa ga me yake jan su, ina za a tafi, zuwa ga shari'a ko zuwa ga Shi'a? Idan zuwa ga shari'a ne, ya bayyana musu, to ya daina musu dungu. Idan zuwa ga Shi'a ne, ya bayyana musu, ya daina musu dungu. To ka san mutum ne mai wayan tsiya kamar dila, da ya zo zai yi wayau, to dama shi ya karantar da su tsiwa da rashin kunya. An yi banga-banga a tsakiyar masallacin BUK, an kakkare. Da wasu yara suka yi kukan kura kuwa, sai ga su a tsakiya. Don haka da ya kwashe da gudu, sai ya taka, sai ya bi cikin masallaci, sai manara cikin masallaci, sai ya haye sama. Wannan idan sharri nake mishi, ina fatan duk tattalin azabar da Allah ya wa masharranta, Allah ya muni. Ku je ku bincika, akwai Malam Ilu mai sai da kasan na Dr. Ahmad a masallacin BUK. Ku je ku bincike shi, shin maganan nan da Albani ya zo Gumel ya faɗa haka ne? Sai bayan kusan awa ɗaya sannan Zakzaky da ya tabbatar yaran nan ba sa wurin, domin sun hari motar shi, suka je suka yi kace-kace da motar.
Sannan ya sauko, Malam Ilu ya bashi roba ya fitsari a nan a tsugune, a nan cikin masallacin aka yi haka. Amma don Allah ku je ku tambayi Malam Ilu, kuna kusa da Kano. Daga lokacin nan ya bar Kano, Kano ta faskare shi shiga tsawon lokaci. To shi kenan, sai aka sanya wa su Malam Ahmad Shu'aibu wai su mayun imani ne, da su Malam Aminu Daurawa wai mayun imani ne, don haka ai hankali da su. Aka yi tawa Malam Shu'aibu, ainihin Ahmad Shu'aibu, sharri a cikin jarida Almizan. A ɗau hoton shi a buga, ga hoton shi ba rawani, ga hoton shi kaza. Aka yi ta mishi sharri, aka ce ai takaddun shi ma na makaranta forgery ne. Sai na ce to kun ga 'yan Shi'a, wato ashe in kana tare da su kana da takaddu forgery sai a rufa maka asiri, amma ran da baka tare da su kuma sai a ce forgery ne. Kaga ba gaskiya kenan. Kun ga maganar ɗazu da nake faɗi akan halaccin ƙarya don su ɓata wanda ba nasu ba, da kuma halaccin su ƙirƙiri magana su kara wanda yake nasu. Wannan mai yiwa baka sani ba, tabbatacciyar aƙida ce a wurin 'yan Shi'a cewa duk inda za ka yi ƙarya ka ɓata wanda ba naka ba ya halatta, duk inda za ka yi gaskiya don ka gyara naka ya halatta. To haka wannan tafiya ta taho, sai tafiyar ta kasu kashi biyu. Su Zakzaky suka ci gaba da tafiya akan Shi'a, har ya kira wani ijtima a masallacin ABU a 1995, ya faɗi irin zargin da suke mishi, wanda na daga cikin zargin ya ce suna zargin shi da cewa yana neman matansu. Wannan da bakin shi ya faɗa. In Allah ya so na koma Zariyan ba ku da wannan kaset, zan ɗauko in kawo muku shi, ni na ɗauka da hannuna. Na alhamdulillah. Ya ce wai suna zargin ya je umra ya kashe auren wata, har ya zo mata da tsaraba a tamfa. Ana zargin da ana aiko da kuɗi yana cinyewa daga Iran. Zargi iri-iri, ya ce zargin ma har ya wuce guda 70. To da ya faɗa daga ƙarshe sai ya ce to zai yi addu'a, idan da'awar da yake a kai ita ce akan gaskiya, Allah ya dagargaza shi. Idan da'awar da su suke a kai ita ce, idan da'awar da yake a kai ita ce gaskiya, Allah ya tabbatar da shi, su kuma ya wargaza su. Idan shi ne akan ƙarya, su ne akan gaskiya, Allah ya wargaza shi. Jama'a suka ce amin. Wannan tafiyar ba a daɗe ba ta dargaje, saboda shi ya mata baki. Mutumin da ya zama intellectuals masu ilimi, waɗanda suke 'yan boko ne, masu kaifin tunani, waɗanda ke da manufa, suke biye da kai, aka ce yau sun janye jikinsu, 'yan tasha sun zo suna binka, tafiya ta lalace, tafiya ta lalace jama'a. Waɗanda ba su da manufa ya zama su ne mabiyanka, tafiya ta lalace. Don haka shi kanshi sai waye gari a yanzu irin waɗannan tsirarun 'yan Shi'an da kuke fama da su a nan Gumel da makamantansu sun buwaye shi, baya sha'awarsu. In ku 'yan Shi'an Gumel sun faɗa haka, dan Allah gobe su kintsa su je Zaria su ce su ne tawagar 'yan Shi'a daga Gumel, suna son ganin Zakzaky, ku ga in ya ba da izini sun gan shi. Sun buwaye shi, baya sha'awarsu. So yake ina mutane masu hankali, masu zurfin tunani su zo a yi tafiya, su kuma ya zo da bala'in da sun janye. Don haka yanzu da'awar shi ta koma sai dai Iran ta bashi kuɗi ya rubuce-rubucen ƙarya a cikin intanet ya watsa. Sharrin shi kuma yanzu gaba ɗaya ya ƙare ne akan gwamnan Zamfara, don shi yanzu ba shi da wanda ya kawo mai cikas irin gwamnan Zamfara, don yana ganin da shari'a za ta yiwu, to za ta yiwu ta hanyar shi ne. Sai Allah ya tabbatar da aka ji labarinta a hannun wani gwamna Bazamfare. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya san inda ya dace da ya aji harkar shi. Don haka Allah bai baiwa Bazazzagi ba, ya ba Bazamfare. Abin da yake wajibi a kanka shine ka yadda, in ba haka ba ka ɗauki hassada, Bayahudiyar hassada.